Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin nan Matar Ƙanina, kashi na shida. A tsakar gida ta haɗu da ita, ta yi saurin tararta tare da faɗin, "Lafiya Sumayya? Me ya same ki na ganki a haka?" Kuka sosai Sumayya ta fara, hakan ya sa Rabi'a ta yi saurin janta ɗaki ta zaunar da ita a gefen gado. Ta zura mata ido tana ta kuka, da mai kuka ba a fiye rarrashinsa ba, don kukan ƙilan ya sa shi jin sanyi a zuciyar shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta goge hawayenta ta kalli Rabi'at. "Ina daf da faɗawa halaka, Rabi'a." "Halaka? A wani dalili?" Sumayya ta yi ajiyar zuciya ta kawar da ƙwayar idonta ƙasa. "Ke kaɗai zan iya faɗa wa sirrina, domin a yanzu kin tashi daga ƙawa kin zama 'yar uwa." Ta ɗan yi shiru har sai da Rabi'a ta ce, "Ina jin ki, Sumayya. Me yasa zaki bayyana sirrinki wanda bai kamata a ce kin tona shi yanzu ba? Domin in har kika faɗa wa Rabi'a, tabbas ba za ta iya ɓoye wa mijinta ba." Zuciyarta ce ta ayyana mata haka. Da sauri kuwa ta juya akalar maganar da faɗin, "Rabi'a, wallahi ina tunanin halin da 'yan uwana suke ciki, don babana bai wani damu da mu ba." "Allah sarki Sumayya, ki daina faɗin haka. Maybe commitment ya masa yawa, sai kuke tunanin rashin damuwa ne. Dama wannan abin ne ya sa ki kuka, kika zama wata wujiga-wujiga da ke?" Ɗaga kai ta yi alamar eh. Rabi'a ta yi dariya ta ce, "Aryan da Arish su ce me su da suke 'ya'ya maza? Baki ga abin da mahaifinsu ke masu ba? Ke ma shaida ce suna shan wahala daga su har mamma." Da sauri Sumayya ta kalle ta ta ce, "Waye Arish kuma?" Cike da mamaki Rabi'a take kallon ta, "Kina nufin ki ce baki san shi ba?" "Wallahi ban san shi ba." "Ko Aryan bai taɓa gaya miki shi ba kuma, ko da a waya baku taɓa gaisawa ba?" "To wai meye na mamakin? Dole na yi mamaki mana. Ƙanin Aryan, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan bikinki da sati ɗaya aka maida shi can Turai kamfanin babansu. Amma ai kin san case ɗin ma ko?" "Eh, na sani, amma ban taɓa ganin shi ba. Gaskiya na yi mamaki da Arish bai zo kun gaisa kafin ya tafi ba. Ko dan yana jin haushin Aryan ne sanadin barin aikinsa? Don wallahi bai so tafiyar ba, amma ba zai iya musawa umarnin babansa ba. Haka ya faɗa wa mijina." Har kusan ƙarfe 10 Sumayya na zaune a gidan tana jin labarin Arish da irin haƙurinsa. Sai ta ga mijin Rabi'a na neman fita sannan ta tafi. Wanka ta yi ta shirya cikin lace green mai ratsin silba, ta yafa mayafi silba, ta yi fat ɗin Mamma. A falon ta tarar da ita tana breakfast, ta samu kujera ta zauna suka gaisa, sannan Mamma ta ce, "Bara a miƙo miki abin break ki karya ko?" "A'a, na ƙoshi." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Mamma, don Allah wayarki za ki ara min, zan kira Nasiba." "Oh, har yanzu Aryan bai siya miki ba?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Ki gama wayar yanzu, zan kira shi ya kawo miki kuwa." Ta faɗa tare da miƙewa ta bar mata wayar. Contacts kawai ta shiga ta fara searching number Arish, ta yi sa'a ta gani guda uku, biyu na Naija, ɗaya ta outside. Ta yi saurin ƙara wayar a kunne kamar mai kira ta tashi ta fita. Da sauri ta yi fat ɗinta, idonta na kan number tana haddacewa aka bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum. Wayar ta faɗi ƙasa, da sauri ya sa hannu zai ɗauka a tsorace. Ta ce, "Yaya Aryan." Ta yi saurin kiran sunansa. Ya juyo ya kalle ta. Cikin zafin nama ta saka hannu ta ɗauki wayar tare da maida hannunta baya. Cikin tuhuma ya ce, "Mu ga wayar hannunki." Jikinta sai tsuma yake, cikin dagiya ta ce, "Yaya Aryan, ka yi haƙuri, na yi maka laifi." Shi ma sai da ya ji bugun zuciya a ransa. Kar dai zargin da nake wa yarinyar nan ya fara tabbata. "Ba za ki ban wayar ba kenan?" Yaya, sai kuma sai ta yi shiru, hawaye ya fara zuba a idanunta. "Ba ki da gaskiya ko?" Ta girgiza kai alamar a'a. "To me yasa ba za ki ban wayar ba na gani?" "Nasiba zan kira, kuma ka ce kar na kirawo, shi yasa nake kunyar na maka ƙarya." Ya buɗi baki zai yi magana wayarsa ta fara ringing, yana ɗagawa ta yi saurin raɓawa ta gefe ta shige cikin gida.
Bata tsaya ko ina ba sai cikin bedroom ɗinta, ta rufe ƙofa tana numfashi. Sai da nutsuwarta ta dawo sannan ta janyo memo ta rubuta numbers ɗin Arish ta tura su can ƙasar wardrobe. Sannan ta zauna ta kira Nasiba, number ma a kashe. Don haka ta ɗauki wayar ta maida wa Mamma. A zaune ta tarar da shi gaban Mamma, da alama faɗa take masa saboda ransa a ɓace yake. Ta samu gefe ta zauna sannan ta miƙa wa Mamma wayar. Kin gama abin da zaki yi da wayar? Eh, ta amsa cikin sanyin murya. To tashi mu tafi. Ta yi mamakin maganar, amma dai ta tashi ta gyara mayafinta. Ba su zame ko ina ba sai wani babban shopping mall. Har lokacin bai ce uffam ba, sai dai idan Mamma ta ce ka je ku ga kaza sai ya nufi gurin. A haka suka isa gurin wayoyi. Mamma ta kalle ta tace, ki zaɓi wacce kike so. Bakinta na rawa ta ce, kowacce aka bani ta yi min. Mamma da kanta ta zaɓar mata wata Tecno L8 silver color mai kyawun gaske. Haka suka je, Sumayya ta zaɓi SIM card guda biyu, Airtel da MTN, suka yi 'yan siyayya suka dawo gida. Yana ajiye su ya juya ya fita ya bar gidan, Mamma ta bi shi da ido. Yaro ba isa a yi maka faɗa ba sai ka hau fushi? Ɗan uwanka ba haka yake ba, salihi ne, babu ruwansa da fushi sai an yi masa babban laifi. Ji ta yi gabanta ya faɗi lokacin da Mamma ke maganar. Mamma ta nuna mata duk yadda za ta yi amfani da wayar daki-daki. Ƙarfe 8:13 na dare. Tana zaune kan sallaya tana lazimi ya turo ƙofa cikin sallama ya shigo. Kanta a ƙasa tana ta karanto addu'o'in neman tsari daga sharrin shaiɗan. Shi kuwa sofa ya samu ya zauna ya zura mata ido tana ta addu'anta. Da ta ga baya da niyyar fita, kawai ta shafa ta kalle sa. Sannu da dawowa. Bai ce komai ba illa kallonta da ya ci gaba da yi wanda har sai da ta tsargu. Kin kyauta ko? Bata ce komai ba sai faɗuwar gaba da take yi kawai. Ya taso ya dawo kusa da ita ya zauna tare da tallabo haɓarta. Baby, kina son mijinki ya ta shiga damuwa sanadinki? Kin fi so na je na nemi mace a waje na biya buƙatata ko? Hannu ta sa ta janye hannunsa daga jikin haɓarta, a zuciyarta ta furta, macuci, ko kunya baka ji ba? Kana kirana da matarka? A fili kuma ta ce, Yaya Airan, ka yi haƙuri, ka tafi ɗakinka, yanzu zan biyo ka da abincinka. Ok, korata ma kike yi? Idan har ya san kin ji maganar nan zai iya miki koma menene. Ki bi sa a hankali. Zuciyarta ta bata shawara, don haka ta yi saurin haɗe hannunta sannan ta ce, Yaya, ka gafarce ni, zan maka duk abin da kake so, na daina ɓata maka rai. Murmushi ya yi tare da riƙo hannunta. Sure? Ta ɗaga kai alamar eh. Ok, ina jiran abinci na haɗe da ke gaba ɗaya, don idan kika kawo abincin ba za ki fita ba. Sai da safe, kin amince? Na amince. Haka ya fita yana murnar yau zai kasance cikin farin ciki, zai cika ƙudurinsa. Ita kam yana fita ta raka shi da harara. Kusan minti 20 da fitarsa tana ta zagaye a ɗakin, ta rasa yadda za ta yi. Ga tana tsoron ƙarya kada ya zo ya ritsa ta a ɗakin. Tana nan tsaye kawai wata shawarar ta zo mata. Ta fisge mayafin jikinta ta ɗauki wayarta ta riƙo, ko takalmi babu a ƙafarta ta fita. Bata zame ko ina ba sai fat ɗin Mamma. Tun a main falo ta haɗu da Zahra da Asiya za su fito. Da sauri Zahra ta riƙo ta tace, lafiya anti? Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba, ta durƙushe a gurin ta riƙe cikinta tana kuka. Me ya same ki? Zahra ta faɗa a ruɗe. Zahra, zan mutu, ciki na, wayyo Allah Umma. A kiɗime Zahra ta kalli Asiya, please ki kirawo Mamma. Harara Asiya ta bi ta da ita sannan ta yi tsaki ta ce, ni 'yar aikinta ce? Ta sake jan tsaki ta fice. A waya Zahra ta kira Mamma ta zo, suka kama Sumayya suka kai ta bedroom ɗin Mamma. Zahra, kira doctor yanzu, kar abin ya fi ƙarfin mu. Ita ma Zahra a ruɗe take, da sauri take yin komai. Sumayya kam sai juye-juye take, a dole ciwon ciki take yi. Bayan doctor ya duba ta ya ce musu maybe wani abinci ta ci wanda cikinta baya so. Ya rubuta magani. A lokacin Mamma ta hau mota ta siyo, ta dawo aka bawa Sumayya ta sha. Ƙarfe 1:12 ta safiya.
Ta buɗe idonta ta ganta akan tafkeken gadon Mamma ita kaɗai, ɗakin ba wani haske sai dim light. Ta miƙe zaune ta kalli ko'ina, a zuciyarta ta ce, "Ya Allah, na gode maka, yanzu da ban yi haka ba da tuni an kawar min da budurcina ta hanyar haram. Allah ka ƙara kare ni. Gobe kuma kowace ƙarya zan yi? Gaskiya Arish, ka cuce ni da ka bar ni da igiyar aurenka ba tare da ka san kowane irin hali zan shiga ba." Wayarta da ke gefe ta janyo ta rubuta lambarsa ta outside don ta san da ita zai yi amfani. A kawai ta yi saving a number, sannan ta buɗe data. A daren ta yi downloading WhatsApp ta shiga. Ba ƙaramin haushi ta ji ba lokacin da ta ga last seen ɗinsa bai fi 2 minutes ba. Cikin jin haushi ta fara yi masa typing. Ka bar matarka a gida, ka zauna chatting har dare baka yi bacci ba. Kana chat da wasu matar." Kamar jira yake ta yi sending, tana yi ta ga ya dawo online kuma ya fara yi mata typing. Babu sallama, babu introducing, kawai sai tuhuma? Hala ke journalist ne, don na san su ne suke tambaya kai tsaye. Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, cikin haushinsa ta rubuta, "Arish, bana son wasa." Shi ma ya rubuta, "Please, wane ne don Allah? Ni ma ka faɗa min ko waye kai, 'cause ya kamata a ce na san da wa nake chat ko?" Tana karantawa ta yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan dabara ta faɗo mata, cikin jin daɗi ta fara typing. "Sunana Nadiya Muhammad, ni 'yar Gombe ce. Na samu lambarka a wajen wani abokinka. Ina so mu zama friends idan babu damuwa, please." Tana turawa ta ga ya fara typing, gabanta sai faɗuwa yake tana sauraron abin da zai ce mata. "Nadiya, me yasa kike chatting a wannan lokacin a matsayin ki na mace? Ya kamata a ce a wannan lokacin bacci kike ko nafila. Kai ma me yasa kake chatting a wannan lokacin? Ya kamata a ce bacci kake ko nafila." "Lol, to ai ni namiji ne, ke kuma kin ga mace ce. Baka da mata ne da kake chatting a daren nan?" "You are very funny. Time ɗinmu ba ɗaya ba ne, ai ni yanzu a nan ƙarfe 9 na safe ne. Ni zaka maida yarinya ko?" "Wallahi da gaske nake." "To na yarda, yanzu ya maganar friendship namu?" "Ki kwanta dai, da safe za mu yi maganar. Ni bana jin bacci, ko na sauka ba yi zan ba." "Okay. Meye fa'idar friendship tsakanin mace da namiji?" "Ban gane me kake nufi ba." "I mean, idan mace da namiji na abota, meye ribarsa?" "Riba sosai ma kuwa. Ko za ki iya faɗa min kaɗan daga ciki?" "Idan mun zama abokai za ka gane da kanka." "Ki yi haƙuri Nadiya. Ni a tsarin rayuwana babu friendship da wata mace. Matata ta ishe ni, ita ce komai nawa. Ita ce abokiyar rayuwata. Tunda na aure ta na yi alƙawarin ba zan sake kula wata mace ba. Ita ma na san tana can tana kare min kanta." Wani daɗi ta ji sosai, ko babu komai ta san Arish har yanzu yana son ta. Yanzu kam ta ji sonsa ya ratsa jinin jikinta duk da bata san ko waye shi ba. Tana murmushi tana yi masa typing. "A'a, ban gane ba, ina matar taka?" "Tana nan Najeriya, cikin garin Kaduna." "Amma me yasa ka bar ta baka tafi da ita ba?" Kina ta ja na ina baki labari ko?" "A'a. Sha'anin aiki, amma ba ni kaɗai na baro matata na zo aiki ba." "Haka ne?" Ɗif ta ga ya sauka, sai ta ji babu daɗi domin hirar ta yi mata daɗi. Gyara zama ta yi ta saka wayar a gaba tana hawaye. "Mijina, ka yafe min, na yi abin da Allah ya hana. Na yi shigar da bata dace a ce na yi wa kowa ba in ba mijina ba. Allah ka yafe min, na yi komai a cikin rashin sani. Amma komai zai faru ba zan ƙara bari Aryan yana min abin da bai dace ba." Da wannan tunanin ta yi bacci. Washe gari tun ƙarfe 6 na safe ta fara jiyo hayaniyar 'yan gidan, ta miƙe ta fita a falo ta tarar da Mamma na lazimi. Ta duƙa ta gaida ta cikin girmamawa. "Kin tashi kenan? Ko hayaniya ce ta tayar da ke?" Kanta a ƙasa ta ce, "A'a, dama na tashi tun ɗazu." "Ya ƙarfin jikinki?" "Alhamdulillah, na warware." "To Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya rabbi." Ta ɗan yi jim sannan ta ce wa Mamma za ta je ta gyara fat ɗinta, ta tashi ta fita.
A harabar gidan suka haɗu da Zahra, da sauri ta ƙarasa gurinta tana dariya ta ce, "Anty, ya ƙarfin jiki?" "Da sauƙi Zahra. Yanzu nake shirin zuwa duba ki wallahi, aiki muke ta yi, kin san yau muna da manyan baƙi daga Turai." Gabanta yayi mummunar faɗuwa, bakinta har rawa yake wajen tambayar waye zai zo. "Triple ɗinmu ne zai zo yau." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Bara na gyara part ɗina na taya ku aiki." "Haba anty, ki huta ke da baki da lafiya." "Na samu sauƙi ai, bara na dawo." Ta wuce, ita ma Zahra ta shiga part ɗinsu tana murmushi. A falo ta tarar da Aryan zaune yana shan ruwan Lipton, suna haɗa ido ta ga ya ɗauke kai ransa a haɗe. "Ta fi nono fari," ta faɗa a ranta sannan ta wuce. Wanka ta shiga ta yi sannan ta fito ta shirya cikin wani cotton lace blue black gown ce, ta yi mata kyau sosai. Simple make up ta yi sannan ta haye gado ta janyo wayarta. WhatsApp ta shiga ta duba ko Arish yana online, duk da cewar ba ta da caji sosai, amma tana son ta yi magana da shi, dama shi kaɗai ne friend ɗinta. "Okay," kawai ta ga ya rubuta, kuma still yana online. Murmushi ta yi ta fara rubuta, "Kawai ina tashi daga bacci na ji ina son chatting da." Bata ƙarasa ba kawai ta ji an fisge wayar. Da sauri ta kalle shi ta miƙe tsaye a tsorace ta ce, "Bani wayata." Ta miƙa hannu ranta a ɓace, shi ma cikin ɓacin rai ya wurgi da wayar tare da faɗo ta zuwa ƙirjinsa. A gigice take ƙoƙarin ƙwatar kanta, shi kuma ya riƙe ta gam, idonsa a rufe ya fara mata magana a kunne. "Ki ji tausayina baby, kin fi so ki saka ni cikin tashin hankali baby? Kin kuwa san irin son da nake miki? Me yasa ba za ki bani haƙƙin aurena ba?" Jin kalamin da ya faɗa ne yasa ta fara dukansa da ƙarfinta. Bata san lokacin da ka ce, "Ƙarya kake macuci, kai ba mijina ba ne, kana son yaudara ta ne. Na sani, na san Arish ne mijina ba kai ba. Wallahi idan baka cika ni ba zan maka ihu." Cikin tsananin firgici ya sake ta yana mata kallon mamaki. Kuka sosai ta fara yi cikin tsananin nadama ta ce, "Ka cuce ni, kana amfani da son zuciya, kana son cutar da ɗan uwanka. Ni amanar ka ce an damƙa ni a hannunka, amma ka yaudare ni ka ce ni matarka ce." Ta sa hannu tana goge hawayenta ta nufi bakin ƙofa ta ji a rufe. Juyowa tayi ta kalle shi ta ce, "Bani key." "Ba zan baki ba. Wallahi idan baka bani ba sai na yi ihu kuma na faɗa wa kowa abin da kake ƙoƙarin aikatawa." Shi ma cikin zafin rai ya ƙaraso gurinta ya ce, "Ki faɗa mana sai me? Idan kin faɗa mamma kika tona wa asiri. Matar da ta fiddo da ke daga ƙangi, ku talakawa haka kuke. Ba ku san a taimake ku ba." Ta ɗan ja da baya sannan ta ce, "Na gode ya Allah, ni ba fasika ba ce." Dariya ya wanda har sai da ta bata tsoro ya matso gurinta ya ce, "Ni ba fasiki ba ne. So ne ya jawo hakan. Mene aibuna dan na so matar da aka ɗaura aurenta da sunana? Wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da ke, ina son ki so mara misaltuwa, kuma babu wanda ya isa ya hana ni cimma burina a yau ɗin nan kuma a yanzu. Ko da kin yi ihu babu mai jin ki domin duk 'yan gidan nan sun tafi airport taro Triple." A tsorace ta ja da baya tare da faɗin, "Ka ji tsoron Allah." Dariya ya sake ya ciro key ɗin ya wulla kan gado tare da nufo inda take gadan-gadan. Cikin zafin nama ta juyo wata kwalbar ta ƙwala masa a ka. Bata tsaya ganin yanayinsa ba, kawai dai ta ji yayi ƙara mai ƙarfi. Ita kuma ta haye kan gado a gigice ta ɗauki key ta buɗe ƙofar ta fice a guje. A farfajiyar gidan ta ci karo da Rabi'atu, bata ma lura da ita ce ba ce. Kawai ita ƙoƙarin fita take daga gidan. Ita ma Rabi'a cike da mamaki ta riƙe ta gam tana jijjiga ta. "Sumayya, lafiya? Kanki ɗaya kuwa? Ki ƙyale ni in tafi." Sumayya ta yi maganar cikin matsanancin kuka. "Idan kin tafi ina za ki je? Ina kika sani a garin Kaduna?" Sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Kuka ta ƙara fashewa da shi, kuka na nadama, yau kam ta ga ƙarshen rashin kunyarta. Da a ce bata yi ba da yanzu tana cikin ƴan uwanta, duk da gallazawar da Baba yake masu zaman gidansu ya fiye mata daɗi. Da ƙyar Rabi'a ta rarrashe ta tayi shiru, tana jin dawowar 'yan gidan amma ta kasa fita. Jikinta sai rawa yake, kallon ko ina take tana tunanin ta inda Aryan zai fito kuma da wanne makami zai fito.
To masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.